Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin wannan shiri namu mai suna ƙalubalen rayuwa, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Dandalin Hausa Novels, tare da ni mai gabatarwa Maman Hanif. Za mu fara ne da shawarwarin masu sauraro na labarin satin da ya gabata. Kafin kuma mu ɗora da wani sabon labarin da kuma sharhi akan labarin. Shawara ta farko cewa take yi, Allah sarki ‘yar uwa, kin ga rayuwa ba komai, mahaƙurci mawadaci, wata rana insha Allah za ki ga riba haƙurinki. Daga Hajiya Jamila Zangon Daura, mazauniyar garin Saudiya. Sai kuma mai sako na gaba, wato Yahaya Musa, ya ce akwai Allah, to ai baki da ƙarfin kulawa da kanki kamar sutura, kayan kwalliya da dai sauran gyaran jiki. Hawa Mustapha ta ce Allah sarki, na tausaya miki, Allah ya dube ki da idon rahama. Kike yin addu'a, Allah zai kawo miki mafita insha Allahu. Sai sako na gaba wanda ya fito daga Kadiyara, inda ta ce ikon Allah, amma 'yar uwa kin ga ƙalubalen rayuwa. Gaskiya ni dai babu abin da zan ce sai dai na ce ki yi haƙuri, ki ta yin istighfari, azumin Litinin da Alhamis, insha Allah za ki ga canji. Allah ya kawo miki ɗauki. Za mu taya ki da addu'a insha Allah. Haka ne Kadi, ‘yan uwa sai dai mu ƙara taya baiwa Allah nan da addu'a gaskiya. Sai kuma saƙon Khadija Bidu, inda ta ce Allah ya fi ki sanin halin da kike ciki. Ki duƙufa ki koma wurin Allah. Kike yin addu'a. Ke kuma wannan ƙanwar mahaifiya taki tun a duniya za ki ga sakamakonki. Ba sai an je lahira ba. Haka ita ma mahaifiyarki ta ji tsoron Allah, ta tausaya wa rayuwarki, ta tsaya miki, sai ka ce ba uwa ba. Sai sako na gaba inda aka ce assalamu alaikum. Wallahi wannan matar ta bani tausayi gaskiya. Amma yar uwa komai ya zafi maganin shi Allah. Me zai hana ki koma gare shi da yawan ibada da istighfari tare da azumin Litinin da Alhamis? So da yawa mutane suna cikin wani halin sai su manta da addu'a, bayan kuma ita ce takobin mumini. Shi kuma wannan miji naki azzalumi ne. Kin ga kuwa addu'ar wanda aka zalunta Allah yana saurin karɓa. Sai kiga Allah ya kawo miki canjin alkhairi. Sako daga maman Ummul Khair Taif. Mama Ahmad ta ce kowane bawa da jarabtar da Allah yake mishi, kuma komai ya farko zai yi ƙarshe. Idan mutum ya zalunce ka a duniya akwai lahira. Ke tun a duniya ma sai kiga Allah ya saka miki. Sai sako na gaba wanda ya fito daga Maryam Aliyu wacce take garin Kwatano. Inda ta ce baiwar Allah, labarin ki akwai taɓa zuciya. Amma ki ci gaba da addu'a, in Allah ya yarda za ki samu mijin da zai zamo miki uwa ya kuma zamo miki uba. Kar ki gaji da roƙon Allah da kuma azumin Litinin da Alhamis. Insha Allahu zai raba ki da wannan miji naki ya baki miji na gari. Gaskiya ‘yar uwa kina ganin rayuwa, amma kar ki damu, jarabawa ce. Ni dai abin da zan ce ki ci gaba da addu'a, kar ki gaji. Sannan ki rinka yin sadaka ko da ba yawa ne, musamman ga ƙananan yara, ko da alawa ce. Batun sha'awa kuma ki dinga yawaita yin azumin Litinin da Alhamis. Sako daga Ummi Abbas. Sai saƙon ƙarshe inda yake cewa wannan mahaifiya taki ta ji tsoron Allah, ki sani Allah zai tambaye ki. Kamata ya ki bata jari ta tsaya da ƙafafuwanta, ta samu abun kulawa da kanta da kuma 'ya'yanta. Ki ji fa ko takalmi sai ta roƙa an bata sannan za ta saka. Abin da fa muka ji kenan, ba mu ma ji sauran ba. Haba dan Allah, sai ka ce ba uwa ba wacce aka sani da tausayin 'ya'yanta? Dan Allah ki dawo kan hanyar daidai, ki karɓi wannan 'ya taki, ki tausaya mata, ki bata jari ko irin abin sana'ar da kike yi ne, ita ma ta rinƙa yi tana kulawa da kanta. Sako daga Ummi Mamman. To waɗannan su ne saƙonnin shawarwarin da aka bayar ga wannan baiwar Allah. Da fatan Allah ya sa mu dace, Allah kuma ya dubi wannan baiwa tasa da idon rahama. Allah ya fitar da ita daga cikin halin da take ciki na ƙangin rayuwa. A wannan satin ma dai Allah ya taimake mu, Maman Al'amin ta ƙara amsa goron gayyatar mu.
Mun ƙara gayyato ta a karo na biyu domin mu tattauna akan wannan labari na ƙalubalen rayuwa wanda muka sa a satin da ya gabata. To Maman Al'amin, gare ki. Me kike gani akan wannan labari na ƙalubalen wannan baiwar Allah wacce ta ce a sakaye sunanta ba sai an faɗa ba? Don wannan labari wallahi ba zan ɓoye ba, ya shige ni sosai.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci masu sauraron mu. To ni
Ɗaga murya.
Ai labarin ne ma abin tausayi. Tunda in kika duba ta kowane fanni ma gashi abin ba sauƙi gaskiya.
Wallahi.
Tunda kin ga da a ce irin mamanta ma irin
ba ta nuna mata kamar wani hali.
yawwa ba ta Nuna mata irin kamar ita ma tana ta gaji da irin zama da take haka da sauransu.
Ta gaji da zama da ita.
To kin ga da sauƙi wannan, da sai a ce idan za ta samu salama a wurin mahaifiyarta, to da irin wannan sai ka ce har gara ma zaman gidan ma akan zaman gidan wancan mijin. Kin gane nufina?
Ƙwarai kuwa.
Tunda in za ta samu salama a gurinta ba amfanin ta ci gaba da zama a cikin wannan kuncin.
Tunda ta ko'ina ba daɗi.
Tunda ta zauna Tunda in kika duba can kin ga ba ci, ba sha, ba sana'a, ba biyan buƙata.
Ba sutura. Kin ji ki ji abin da ta faɗa, tun tana ita kaɗai yake ba ta 1000.
To kin ga ai an haɗa mata abubuwa. To ki ji fa.
Ta ci abinci da safe, ta ci abinci da rana, ta ci abinci da daddare. Har yanzu kuma gashi an zo da yara, amma wannan 1000 ba a daina ajiye ta ba.
To kin ga wannan zaluncin ma ai yayi yawa.
Sannan kalli wani abin tausayi a baya. Ko lokacin da aka aurenta wai ɗaki ne fa, gado ne kawai a ɗakin, kuma gadon nan daga ta sauko a kwata za ta tumbula kafarta. Kalli kuma mace wacce kullum cikin suturce jiki aka santa, ka keɓance ta ka bata muhalli mai kyau, amma ta ce sai ta yi tafiyar kilomita nawa za ta je inda za ta yi wanka. In bayan gida za ta yi shi ma sai ta tafi, ta ce sai kowa ya sani. To dan Allah wannan wace irin rayuwa macen da ka auro wacce ta zama ka sirke ta.
To kin ga wannan ma ba ma mahallin zama bane. Ai a samu mijin ma da zai sami irin wannan matar ma abin ya ɗaga hannu ne ya godiya ga Allah. Saboda ba kowace mace bace ba za kai wata matan ma za ka ajiye mata gida ma da ɗakuna uku ma ta ce maka tare na. Biyu ma ta ce maka tare na.
Suna nan da yawa.
Ballantana a ce wai ɗaki ana sakowa sai kwata kuma ta haƙura ta zauna a haka.
Kuma a haka ta yi haihuwar farko ya zo ba rai.
Ai matar rufin asiri ce.
Ta yi na biyu ko?
Kai na biyu.
Yanzu kamar dai a na uku ne ta ce yarinyar ta zauna. Kin ga in kika lissafa a wannan makon ta can wajen kusan shekara 2 da wani abun ko shekara 3 tana wannan haƙurin. To ki ga dan Allah wata irin rayuwa, ni wallahi kaina sai da ya kulle in aka gaya maka wani abun kamar ba a duniya ba.
Ai zaluncin yayi yawa.
Maza a ji tsoron Allah, ni abu na farko kenan da zan fara faɗa. Maza ma'aurata masu irin wannan a ji tsoron Allah. A ji tsoron Allah, shi wannan aure fa an yi shi ne domin raya sunna. Koyi ake yi da manzo domin raya sunna. Sannan duk fa abin da ka ciyar da matarka ka ciyar da 'ya'yanka lada ne ba.
Lada ne zahiri.
Lada Allah yake baka.
Tabbas.
Sannan wannan iyalan naka da ka ajiye abin kiwon ka ne, Allah zai tambaye ka wannan kiwon da ya baka a ranar lahira. Walau ta matar walau kuma ta 'ya'yanka. Sai Allah ya tambaye ka ya ka bi da wannan abin kiwon naka. To amma so da yawa sai kiga wasu maza kamar suna manta wannan. Kamar suna mantawa.
Suna kaskantar da mata.
Burinsu kawai su zo su auri mace su yi mata irin abin da suka ga dama, musamman wacce suka gane ba ta da gata. Dan na tabbata wannan dan ya san ba ta da gatan ne shi yasa cin mutuncin ma har da abin da yake mata.
A dama dan ya san ba ta gata ne Mata haka kuma ga mahaifiyarta ma ya ga ba ya ga kamar irin ma auren dole aka yi mata ta aure shi.
Saboda in kika ma bibiya Yawwa, abin da nake so in ga in kika bibiya maybe tun a wancan lokacin ya gane, saboda kin ga ta ce ba ta son shi tun a farko.
Ta ce ba ta son
Har ta zo ma ta yi musu kada ce tana da wanda take so a Kano bayan ta san ba ta da kowa dan ta kaucewa wannan wanda ta ce ba ta so, ta maimaita ba ta son nan ya kai sau nawa.
Dan ta kaucewa auren shi.
Amma kin ga uwar daga ƙarshe ta ce to sai dai ta auri wani tunda wanda take jira a Kano bai zo ba.
To kin ga ta ɓangaren nan ma ita kanta uwan ma abin da ta yi ba daidai bane.
Tana kuka tana ba ta son wannan mijin, haka aka aura mata shi. Ya za ta
Ba daidai bane, ba yanda za a yi a tilasta wa mace a ce ta auri mutum ba ta son shi.
Kuma ba budurwa ba, bazawara, saboda gidan wani ta zo.
Ba budurwa ba kuma bazawara da aka ce sai an ba ta zaɓi. Tunda ta fita daga sahun budurwa dole zaɓi nata ne. Aka yi mata dole. Ita kanta uwar ai abin da ta yi bai dace ba.
Gaskiya kin ga ita kanta uwar ai ta samu
A wannan labarin ma na yi mamaki.
Nan ba kowace uwa ce zaka samu ta maka biyayya.
Ni kaina na yi mamaki, iyaye wanda suke tsayawa su za su so su mutu akan 'ya'yansu, sun gwammace ba su ci ba, ba su sha ba, su kai wa 'ya'yansu. Ki ga yadda iyaye mata fa suke akan 'ya'yansu.
Gaskiya.
Sun gwammace su da kowane hali saboda 'ya'yansu, amma na yi mamakin wannan uwar. Wallahi da ba dan ita dai ta ƙara yin ta mun ta ce mahaifiyarta ba ce, mahaifiyarta ce. To ni da irin ne mata tambaya na ce mahaifiya ce ko ta ce mahaifiya ce.
Mahaifiya wacce ta haife.
Mahaifiya ce, amma ki ga kafin ma mijin ta riƙa mata gori wai bakin jinin ta ne yasa har yanzu ba manemin da ya zo neme ta. Bayan kuma ta ce duk maneman baya ba da zancen aure suke zo mata ba. Da zancen banza suke zo mata.
Uwar kusan bautar da ita take.
Ta ce duk kusan aikin girkin ta ita Take
take yi. Kusan ayyukanta ita take yi mata.
Kuma
kin ga da a ce tana samun jin daɗi a gurin babarta, to dama da shi kaɗai ne maslaha.
Ah, da ma ai ba da tuni ma ai wannan auren ta ce ya ishe ta.
Tana tunanin in ta baro gidan yaya za ta yi.
Ta san in ta baro ba lalle uwa ta ƙara karɓar ta ta bata mazauni ba. Ba lalle ta bata mazauni ba.
Ita kaɗai ce gatanta, ita kaɗai ta dogara da ita.
Sannan abun tausayi ki ga fa ko takalmi sai ta roƙa.
To kin ga wannan ita sana'a.
Allah.
Sana'a ita kaɗai ce maslaha.
Dama da a ce wannan mahaifiya tata za ta tausaya mata tunda ta ce aikin abin take, ai ko ita sai ta bata jari. In fa tana son ma, kin ga ai tunda dai tana mace ce, ko da a ce babu yaya tana da abubuwa na buƙatun rayuwa.
Ita rayuwar mace ai.
Tana da abubuwa na kankanta na buƙatar rayuwa, balle kuma da yara. To inda a ce ita wannan mahaifiya tata ta ɗauke mata wannan ƙalubale na rashin kuɗi, abinci, sutura da za ta yi wa 'ya'yanta, wallahi in ta ga tana sana'a tana samun jari ana siya, ai banza ta ce da mijinta. Babu ruwanta da shi, da bai bata ba za ta ciyar da 'ya'yanta.
Za ta ci da kanta, za ta ciyar da 'ya'yanta, za ta yi musu sutura. To me
To kin ga tunda da mahallin zama za ta kyare rayuwarsa iya je shi.
In ya ga dama ya zo, to in bai ga dama ba shikenan.
To amma wannan rashin kuɗi da bata da jarin shi yasa har take tunanin aure ya ishe ta, amma in ta gudo ina za ta? Kiga tana kuka take cewa kuma in ta kashe wa zai ƙara auta, tana tunanin wannan ƙalubalen na baya da mafiya take mata magori take cewa bakin jininta ne yasa har yanzu manema ba zo mata ba. To kar in kuma ta ƙara zuwa ta zauna nan ma wani bai zo ya aure ta ba, a ƙara koma gidan jiya. Haba. Haba, dan Allah maza a ji tsoron Allah. Dan Allah a ji tsoron Allah.
Gaskiya maza a ji tsoron Allah. Dan zaluncin yayi yawa. Gaskiya.
Duk yanda tun da ke ga matan nan kuka take yi, kuka take yi tana ba da labari na har sai ta tsaya ta yi shashsheka za ta dora. Kiga tun auren nata na fari Bata ji daɗin sa ba, a can aka yi saki.
ba kaɗan ba ne.
Ita da yayar tata tana kuka ta rabu da yayar tata, ita ma tana da buƙatar taimako. Ta baro yayar tata, ta zo ta zawo gidan mahaifiyarta, amma duk da haka bata canja zani ba. To dan Allah me zaka ce wannan in ba a tausaya mata ba, me za a ce mata? Ni wallahi da tana cewa a bata shawara me za ta yi, ni kaina na ji wani iri. Me za a ce mata? Ni farko haƙuri na fara ma bata da irin nasiha da irin ta yi haƙuri, kowane bawa da ta gani akwai kaddara da Allah ke zarabta Kuma ladan masu haƙuri lada ne na musamman.
da haka ne, kowa da kaddara.
Allah na bata wani ce baiwa Allah, Allah yana sane da ke. Allah yana sane da ke, ya jarabce ki ne.
Allah yana
domin ya ga ta yanda zaki karɓi kaddaran nan.
Zahiri haka ne, kuma an ce bayan wuya wai
sai daɗi. Na ce insha Allah ki ƙara jure halin mahaifiyar nan taki.
Kuma ta ci gaba da mahaifiya na dare, na fulfulin nan na dare, ta ringa tashi cikin dare tana kaiwa Allah kukanta. Ko da yaushe Allah yana jin ta kuma yana sanar da ita.
Ce kuma ta ci gaba da yawan mahaifiyarta biyayya. Mahaifa ba abun wasa ba ne.
Uwarta kuma duk da haka ta ci gaba da mata biyayya, kuma ta ci gaba mata da addu'a ita ma Allah ya shirye ta.
Ta ji tsoron Allah mahaifiyar nan. Ta san ita ma ai wannan ƴata ta a bar kiwon ta ce, Allah zai tambaye ta. Kar ta ga wai ta girma ita ma ta fara hayayyafa.
Ƴaƴa kiwo ne a gare ku, kuma Allah zai tambaye ku kiwon nan da ya baku yaya kuka da shi. To kin ga tun tana gidan bata ji daɗin ta ba. Ta samu nan ita ta tirsasa ta mata ya auren.
Ba ta so.
Ta aura ba ta so kuma ta yi miki biyayya.
Kuma kin ga halin da ke ciki baki tausaya mata ba.
Ta je.
Ga inda take ta ce akwai tsadar rayuwa. Gashi da ta ji wajen koyon ɗinki ya hana ta. Ba ta da yanzu yanda za ta yi, babu abin yi.
To kin ga ita kanta uwar da ce wata
Ni dai dan sannan na ma manta a baya, kalli kuma wani zalunci da yake ƙara yi mata. Sai su yi shekara bai ba ta haƙƙinta na aure ba.
Ki ga wannan ma wani ƙalubale na daban.
To kin ga nan wata halakan ma kuma ake so a jefa ka. Ga wani kunci nan kuma ga halaka da ake so nan ma a jefa ka.
Ga wani abu na daban
Dukan yayi yawa.
Abin da dai nake ƙara faɗa, maza a ji tsoron Allah. Kamar yadda kake da haƙƙi akan matarka, ita ma mata tana da haƙƙi akan ka. Yadda matarka za ta kauda ganinka daga mazajen banza na waje, kai ma haka ya dace ka kautar mata da idanunta daga kallon mazajen wasu. Amma su maza har kullum gani suke su kaɗai ne suke da haƙƙi akan matan su, mata kamar ba su da komai. Su ma rai ne a jikinsu. Mutane ne. Yanzu me kike gani a bata shawara mu karkare wannan shirin?
To yanzu ni dai abin da zan ce, kamar yadda kika faɗa, Maman Hanif, Ta ci gaba da haƙuri, ta ci gaba kuma da addu'o'i, kar ta gaza.
Saboda abubuwan suna da yawa.
Sallan nan cikin dare kullum ta ringa tashi tana a sallah na fulfuli, tana kai kukanta ga Allah. Allah maji roƙon bawa ne. Insha Allah komai zai wuce, a yi kamar ba a yi ba. Wannan yana daga cikin ƙaddarar rayuwa. Insha Allah kuma in dai mutum ya haƙuri a ƙaddarar shi, za ki ga Allah ya yaye mishi kamar ba a yi ba. Ta ci gaba da addu'a. Idan ta ga ba ta iya jurewa ba, ta ringa azumi. Azumin nan na Litinin da Alhamis sai ta dinga yi.
Allah zai sassauta mata.
Allah zai sassauta mata.
Haka ne.
Allah zai dubi zuciyarta ya sassauta mata.
Insha Allah, Allah yana tare da ke.
Ita ma babarta kuma Allah ya shirye ta. Maza su ma Allah ya shirye su, ya ganar da su wannan zalunci da suke yi wa mata, suna ganin kama haƙƙinsu kaɗai za su karɓa, ba su damu da su matan su sauke musu nasu haƙƙin ba.
Ya ganar da ita.
To Allah ya shirye su, Allah ya sa su gane.
Amin.
Abin da zan iya cewa kenan.
Mun gode sosai, Mama Al'amin, Allah ya saka da alkhairi da kika bamu lokacinki har sati 2 kina zuwa kina taya mu tattaunawa da bada shawarwari. Allah ya sa mu dace.
Amin.
To yanzu kuma sai mu koma ga labarinmu na gaba, wato na ƙalubalen rayuwa. Ƙalubalen rayuwarmu na yau ya fito ne daga wata baiwar Allah wacce ta ce a sakaye sunanta. Ta ce, ni dai da farko ina zaune ne a Saudiya a garin Madina. Akwai wani saurayi na da muka haɗu da shi a wani group wanda ba sai na ambaci suna ba. Ya nuna yana sona. Da farko na yi gardama saboda ban san shi ba, amma daga ƙarshe sai na kamu da son shi. Maganar da nake miki a yanzu, ina son shi sosai da sosai. Ashe shi ba so na yake yi dan Allah ba, yana ma da wata budurwa. Ita 'yar Kaduna ce, suna soyayya da ita. Bai faɗa min ba, amma da na gane sai ni ma ban faɗa mishi na gane ba. Dukan wata kulawa da soyayya ina bashi. Zan kira shi a waya mu yi ta soyayya, mu daɗe muna hira. Saboda ina tausayin shi. Saboda ba shi da uwa, ba shi da uba a duniya. Wallahi sosai nake tausayin shi, nake ƙaunar shi. Ina son na zame mishi madubi a rayuwar shi. Bana so yayi kukan rashin iyaye. To muna nan muna soyayyar mu, sai daga ƙarshe na gane ba so na yake da gaske ba. Sai ya fara min wulakanci kala-kala. Akwai lokacin da ya ce min zai zo Saudiya, sai na ce to Allah ya kawo min kai lafiya. Ai zan fi kowa murna da farin cikin ganin ka. Kaga idan ka zo ma sai a yi maganar auren mu. Ya ce iya, haka ne. To bai zo ba sai azumin nan da ya wuce, sai yake ce min na bashi rancen kuɗi. Sai na ce mishi gaskiya ba ni da kuɗi, Hayati. Da yake haka nake kiran shi da Hayati. Sai ya ce ina da shi, kawai dai ba zan bashi ba ne. Ya hau min faɗa ta inda ya shiga ba ta nan yake fita ba. To ni dai ba zan ce ya yi mana asiri ba, tunda zato zunubi ne. Da ya sake tambaya ta a karo na biyu, sai na ji idan ban bashi kuɗin nan ba kamar zan iya rasa raina, haka na ji. Haka na ɗauki kuɗin nan na bashi. Wallahi a yanzu wulakancin da yake mini ya yi yawa. Akwai wani abokin shi Ahmad ya ce mini na rabu da shi, ba so na yake yi ba. Sai na ce mishi a'a, ya ce min yana so na, ba zai bar ni ba. Shi yasa idan aka ce min zai yaudare ni nake karyatawa, saboda wallahi wallahi, Maman Hanif, ina son shi 100% kuma na yarda da shi. Kuɗi na da ya karɓa a gurina ₦185,000 ne, kusan 300 kenan. Allah ya sani ina son shi, amma ba kyauta na bashi ba saboda ba a hayyacina na bashi kuɗin nan ba. Abin takaici, daga ƙarshe wai sai ya ce kuɗin kyauta na bashi, ba rance na bashi ba. Kin ga kenan kuɗi na yake so ba ni ba, saboda irin wulakancin da yake min kala kala kala.
Kuma sai ya tabi yana gaggaya wa mutane wai ba da ilimin boko. Ban waye ba. Sai na ce mai ai tunda ina da ilimin Arabiya shikenan. To ni abin da yake ɗaure mini kai, mene mishi a rayuwa haka da yake wulaƙanta ni? Kuma wallahi duk wulaƙancin da yake mini har yanzu ina son shi. Son shi nake sosai, kullum cikin addu'a nake yi da sallah ta dare akan idan son shi alkhairi ne Allah ya bani shi, idan kuma ba alkhairi ba ne Allah ya canja min. Amma wallahi ina tashi zan ƙara jin kamar son shi nake yi sosai da sosai. Haka nake jin shi a cikin raina, ina ƙaunarsa. Kwanan nan auren ƙanwar shi aka tashi a ƙarshen watan nan da ya wuce, wato watan Bature kenan. Ya zalunce ni, ya karɓi kuɗi na, yanzu hakan yayi blocking ɗina. Kwata-kwata bana samun shi a waya. Baya so na, dama ba ni yake so ba, kuɗi na yake so. Ya karɓi kuɗi na ya tafi ya bar ni. Mene mishi da zai muna haka? Ya ce baya so na, yana ta gaya wa mutane ai ni nake son shi nake bibiyar shi. Wulakanci yake mun sosai. Kuma wallahi duk abin da ya ana zuwa ana gaya min, amma daga an gama gaya min sai na ƙara jin wata ƙaunar shi a cikin raina. Har yanzu son shi nake yi 100%. Akan son shi ciwon ƙirji nake fama da shi. Wallahi a yanzu haka hawan jini ne da ni, Maman Hanif, duk kuma akan son shi. Dan Allah a taya ni da addu'a Allah ya cire min son shi, ya bani wanda ya fi shi. Yan uwa ku bani shawara, yaya zan yi da raina? Son shi nake yi, baya so na. Yanzu haka waccan yarinyar ta Kaduna da ita yake yin soyayya, kuma bazawara ce ba ma budurwa ba ce. Ya yi blocking ɗina, ya manta da ni, ni kaɗai nake tunawa da shi. Ga ƙaunarsa da ta min yawa a cikin raina. Yanzu ji nake kamar zan mutu idan ban aure shi ba. Wai ni ce nake kuka akan ɗa namiji, kullum kullum zancen shi. Komai nawa nashi ne, hoton DP na nashi ne, status ɗina nashi ne, komai nawa da kuka sani nashi ne, ba ni da zance sai nashi. Amma ashe shi dan kuɗi na yake so na, kuɗin da ya karɓa a gurina ba za su lissafu ba. Amma ko dan hakan ai ya taimake ni ya so ni, ba wai saboda kuɗi na ba. Na yi kuka, na yi kuka har na gaji, kullum addu'a ta Allah ya cire min san shi a cikin raina. Yanzu haka zancen da nake muku yana online ina ganin shi. Amma ba da yanda zan yi saboda yayi blocking ɗina ta ko ina. Sannan ƙalubalen da nake fuskanta, mahaifiyata bata damu da damuwata ba. Da na faɗa mata, faɗa ta hawan da shi. Ni na faɗa mata ne domin yanda nake jin son shi a zuciyata. Saboda na yi duk iya ƙoƙari na na cire shi, amma sai in ƙara jin kamar zan mutu in ne ƙoƙarin cire shi. Ni na gaya mahaifiyata ne saboda ta sa ni a cikin addu'a, amma sai ta hawan da faɗa har da cewa Allah ya sa san na ya kai. Allah ya sa, amma sai ta hawan da faɗa akan babu ruwanta, kar na dame ta da zancen shi. Mahaifina ma da na same shi da magana sai ce min yayi bani da kunya da nake mishi zancen saurayi. Ku gane nufi na, ni ba wai na faɗa musu don rashin kunya ba ne ko don wani abu. A'a, na faɗa musu ne domin su sa ni a cikin addu'a. Saboda san da nake mishi ya wuce misali, ni kaina abun mamaki yake bani. Dan Allah jama'a a bani shawara, yaya zan yi? To masu sauraro, kun je ji ƙalubalen rayuwar da wannan baiwa Allah take ciki. Sai mun ji ku a sati na gaba domin jin shawarwarin da za ku bata. Ni ce tawo kamar kullum Mama Hanim nake cewa sai mun haɗu da ku a wani sati na gaba insha Allah.